Da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Jam'iyyar PDP ta nemi kotu ta sauke gwamnan jihar Zamfara da sanatocin jihar su uku da kuma 'yan majalisu 30 da suka koma jam'iyyar APC. Idan wannan ita ce haɗuwanmu da kai ta farko, kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. A ranar Juma'a 15 ga watan Oktoba shekara ta 2021, jam'iyyar PDP ta shigar da ƙara a gaban kotun tarayya da ke Abuja, inda take neman kotun ta sauke masu riƙe da mukamai a jihar Zamfara da suka canja sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Jaridan Punch ta ruwaito cewa jam'iyyar hamayya tana so a tsige gwamnan Bello Matawalle da duk sanatocin jihar su uku da kuma 'yan majalisu 30 da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Lauyan PDP wato Uje Onoja San shine wanda ya shigar da ƙarar a babban kotun tarayya da ke Abuja mai lamba FHC/ABJ/CS/650/2021 tun a September, inda ya buƙaci alƙalin mai shari'a Inyang Ekwo da ya sauke gwamnan jihar wato Bello Matawalle da sanatocin jihar da ma 'yan majalisun tarayya su shida da na dokoki su 24 da suka bar jam'iyyar PDP. PDP ta ce watanni 4 da sauya shekar gwamnan zuwa APC ana neman rusa mata hedkwatarta, don haka tana son kotu ta raba gardama. A karar da lauyan PDP suka shigar, sun nemi kotu ta yi fashin baki akan sassa sakin layi na biyu, sashe na 188 da na 287 da na 221 da na 177 da na 106 da ma na 65 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Wato lauyan PDP yana son kotu ta tantance cewa ko gwamnan da 'yan majalisun jihar za su iya ci gaba da riƙe mukamansu tunda sun sauya sheƙa. A zaman kotun, Onoja ya nemi alkali ya ba da dama a fara shirye-shiryen tumɓuke gwamnan Bello Matawalle, inda hakan ya janyo lauyoyin suka gwabza a kotun. Alƙalin dai ya ɗage wannan shari'a har zuwa ranar 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2021.